Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Na ji wani bayani a TikTok daga wani malami akan matsalar da muke ciki a yanzu, wane ne shugabanku? ‘Yan uwana musulmi, ku tambayi malamanku, shin shugabanci ba shine tauhidi, uluhiyya ba da rububiyya? Shin wane ne shugabanmu, ba shine Allah ba subhanahu wa ta'ala? To, amma Allah ne shine shugabanmu a yanzu? Tunda musulunci ya zo Najeriya, Allah ne yake shugabanci mu ko suwa ne suke shugabancin mu? To wani wai ba abun wai gardama ne ba, abun kowa ne ya je ne ba wannan ilimi, don saboda tauhidi ne. Kana fahimtar tauhidi akan sana'arka. To wannan malami abin da ya ce gaskiya ya yi magana mai daɗi. To amma ba magana ba, duk abin da kai magana fa sai fa an tambaye ka me ka aikata. Abin da ke da muhimmanci shine aiki ba ilimi ba. Ilimi in ba aiki ba tilas ne ba ka san shi. Amma abin da ke rataye a kanka ilimi ne wanda sai ka yi aiki da shi, don saboda shi ne za ka shiga aljanna a wannan lokacin. Yanzu ba lokacin aikin hajji ne ba, ina ruwanka da aikin hajji? Ba lokacin azumi ne ba, ina ruwanka da ilimin azumi? To amma kullum wane ne shugabanka? To mu tsaya mu fahimci wannan abu. Idan an ce akwai malamai masu cewa malaman Alƙur'ani, to su je su binciki Alƙur'ani. Akwai amsa wanda ya kamata wannan malami ya bamu, amma ya ce kowa da kowa ya je ya nema. Idan kuma na sunna ne, to kuma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. To amma ku tsaya mu ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, don saboda shi ne muke cewa muna son wani wanda zai mana shugabanci mu shiga aljanna.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To, wannan akwai kalma ƙutila ko ƙatala. To, mu ƙutila tana nufin ka canza abu, ba ka kashe ba, ba ka yi yaƙi ba. Ya kamata mu san wannan rikici wanda yake ba a bayyana mana shi ba. A cikin wani tafsiri da na karanta, an ce ƙutila shi ne mu ba mu faɗa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba sauran faɗa da takobi sai dai da baki. Kun ga kenan gyara ake nufi. Kun gane ko ƴan uwana musulmi? To kuma sun ce iz qalu lil nabiyyin lahum ab'ath lana malika. Me muke cewa kullum? Wai Allah ka kawo wanda su gyara ku, wanda su gyara ku, wai Allah ya kawo. Kai, Allah sauwaƙe.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله
To kun ji abin da manzansu, ana kiran shi Samuel a Attaura. I think an fassara Shimwilu a cikin, ana tsammani, tafsirin Abubakar Mahmud Gumi. To ga abin da shi ya ce. Wannan labarin yana nan a cikin Attaura, kuma sun ba da babban tafsiri nashi. Kuma Abul A'la Maududi da Durrul Mansur sun ba da cikakken bayanin wannan, ku je ku karanta su a cikin Suratul Baqara aya ta 247. To, sai ya ce, kad tuntuni ai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko maku Ɗaluta malikan. Malikan fa aka ce, mu kuma khilafa ne, nabiyi ne. Sai suka ce, a'a, ai sun sani Ɗaluta, amma shi Ɗaluta wane ne shi? Ai bai kamata ya zama shugabanmu ba. Mu ne muka fi cancanta mai shugabanci. Don saboda me? Me yake da shi? Bai da arziki. Kun ga kenan ku rayuwarku da shugabancinku akan me kuke yin shi? Akan arziki ne. Kun ga kenan da ku da Bani Isra'ila ba ku da bambanci. Da ku da Bani Isra'ila ba ku da bambanci. Da ku da Bani Isra'ila ba ku da bambanci a wajen tauhidi. Gaskiya ne ko ƙarya nake yi? To su malaman za mu tambaye su kenan. Sai Samuel Shimwilu ya ce masu, inna Allah astafahu, Allah ya zaɓi shi Ɗaluta a kanku. Don saboda me? Ya ba shi cikakken ilimi da kuma jiki mai kyau, wato ba shi da nakasa. General ne, field marshal ne, ba abin da bai iya yi. Bastatan fil ilmi wal jismi, wallahu yu'ti mulkahu man yasha. To kun gani kenan. Sai su ce muku wai ga kuma mashi'a. To mashi'a Allah akan fajiri yake? Mashi'a Allah akan jahili take? Ashe kun gani kenan malaman nan namu fa su suke cutar mu. Sai a ce wai in Allah ya kawo wani, Allah zai kawo irin shugabanninmu jahilai, ba su da ilimin fa. Gaskiya nake ko ƙarya nake yi? Wallahu wasi'un alim. Wasi'un ne to, amma alim mai ilimi, wani ilimi ya ɗauka a cikin taswi'i ɗin nashi? To, ‘yan uwana musulmi, ku bi sannu. To, bari tsaya a nan sai ku ci gaba da abin. Amma su malaman nan, shi wannan malami zan tambaye shi, ina yake 2007? Ban sani ba kuwa mutumin ina ne. Ina yake 2007? Ya ce bai san lokacin da na fito ba ina neman shugabanci a PRP, shugabancin ƙasa. Kuma tsakanin ku duk wani wanda ya fi shekara 30, tun da yanzu shekaru 18 ne, kaga 15 ya balaga, yana cikin kenan wahala. 33 zuwa 40, fi sabilillahi ba su sani ba. Yanzu a ce duk arewa, duk Najeriya ba wanda bai sani ba. Daga Lagos fa ana yi mana waya. Lokacin da nake magana a DITV ana yabona. Ba inda ba a yi mana waya ana yabona akan abin da nake magana akan DITV. Amma da na fito ina neman shugaba, banda marigayi Ɗahiru Bauchi, ba wani malami wanda ya ce shi ya isa ya zo ya neme ni ya goyi bayana. Ina da ilimi kamar Ɗaluta. ‘Yan uwana musulmi, malamanmu me suke mana? Yaushe za ku san cewa macutanku ne? Ba mu 'yan boko ba.
Ni kamar da ce ku bar ganin laifin 'yan boko, tunda ai ba boko ne ba shine asalin addini. Boko hujja ce, tilas ka tashi ka bauta ma Allah, ka san cewa babu wani abu in ba Allah, babu wani in ba Allah ba. Shine ilimin boko. Itace ne, tsawa ce, walƙiya ce, ruwa ne, rayuwarka ita ce ilimin boko. Duk suna gwada muku cewa Allah ɗaya ne. To sai Allah ya kawo wani ilimi kuma wanda yake to shine wanda yake gwada cewa shine Allah ɗaya ne akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To wallahi malamanmu suke cutar mu. Shi yasa duk abin da kuka yi wallahi ku faɗuwa kuke yi. Kamar yadda ce wallahi ba wata zanga-zanga wadda za ta gyara addinin nan. Ƙarya kuke in ku ce za ku yi zanga-zanga, wallahi ba za ku canza su ba. Kuma wannan kuma wani fanni ne na ilimi wanda ke ni ina da shi. Ba ku zanga-zanga. Ku nemi abubuwa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa da manzanni da kuma waɗanda suka yi shugabanci akan al'ulama warathatul anbiya, malamai, al'alim fin nasi, mutum guda ɗaya ne shine shugaba. Yan uwana musulmi, me za ku yi? Za ku jinkirta shekara 2 kuna cikin shirki ko me za ku yi? Kuma ya rage garin, ya rage gare ku. Sallah ma dai ba ku iya ba. Kamar yadda na ce, ai abin kunya ne a ce na fito ba wani wanda hito ya ce ya yarda. To wallahi ba ku da ilimin tauhidi, ba ku da ilimin tauhidi, uluhiyya da risala. To ku je ku neme shi. Waye ne ya kamata ya cancanta? Akwai ƙa'idoji wanda in kuna so zan iya gaya muku wanda ya kamata ya cancanta ya zama shugaba tsakaninmu. Ba wani in ba ni ba, tunda ba wani wanda ya ilimin addinin musulunci. Na yi limancin sallar juma'a. Assalamu alaikum.